الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka saba haɗuwa a masallacin Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar al'imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 10 ga watan Sha'ban, hijira tana da shekara 1445, daidai da 19 ga watan 2 miladiya 2024. Za mu tashi babi na 29, wanda wannan shi ne darasinmu na 34, babu ma ja a filistisqa'i bil anwa, babin da ya zo yake magana game da neman shayarwa, wato talabu suqiya kenan, neman shayarwa bil anwa'i da tauraru. Wannan babu abin da malam yake nuhi da kulla shi shine bayanin haramcin a roƙi tauraru ruwa, wanda malamai sukan ce roƙon tauraru saukar ruwa wannan yana iya zamantowa shirka babba a halayya guda biyu. Idan ya zamanto mutum ya ƙudurce a zuciyar shi cewa su taurarun da kansu suke saukar da ruwan, ba wai Allah ne ke saukar da su ba, wannan sai zamanto shirka ce babba mai hitar da mutum a gidan musulunci. Ko kuma ya zamanto taurarun yake roƙo, to ga wannan sai zamanto ya koma babi na du'a'u ghairillah, roƙon wani Allah, abin da ba wanda yake da iko a kai sai Allah, wannan sai zamanto shi ma shirka ne. Hali na biyu wanda zai zamanto a shirka ƙarama shine mutum ya ƙudurce cewa Allah ke saukar da ruwa, amma su tauraron sabab ne, dalili ne. To mayar da abu ya zamanto sabab ko ka da shi zamanto dalili, bayan ba dalili ba ne a shar'ance, ba dalili ba ne a ƙaddarce, to wannan shirka ce ƙarama wadda wajibin musulmi ne ya nisance ta. Malai cewa ƙaunin lahi ta'ala, da kuma faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa wa taj'aluna rizqakum, sannan kuma kuna mayar da godiyarku ga Allah, annakum tukazzibun, cewa ku kuna ƙaryata Allah madaukakin sarki, ko kuma annakum tukazzibun, kuna ƙaryata Allah madaukakin sarki ta hanyar jingina ni'imar shi da ya muku ta saukar ruwa ga wani wanda ba shi ba. Wanda wannan ayar tana magana ne game da ni'imar Allah madaukakin sarki ta saukar ruwa. A duk lokacin da Allah ya saukar da ruwa, maimakon a gode ma Allah a jinginar da saukar ruwan zuwa gare shi, to sai ka samu waɗansu mutane suna mayar da godiyarsu ga Allah shine jingina aikin Allah ga wani Allah, su ce tauraru suka saukar da ruwan, ko aljannu suka roƙa su ne suka saukar da ruwan, kamar yadda ake samun irin wannan a wajen 'yan bori. Za ga idan lokacin damana yayi aka zo roƙon ruwa, su sukan je ne su yi borinsu, su kira aljannu su roƙe su. Idan kuma Allah ya kaddara ruwan sun sauka, za su rinka jin cewa ai waɗannan aljannun nasu su ne suka saukar da ruwa, ba Allah madaukakin sarki ba. Wa ana Abi Malik al-Ash'ari radiyallahu an, an karɓo daga Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu, wanda yana cikin Ƙabila ta 'yan ƙabilar Ash'ariyya, dangin su Abu Musa al-Ash'ari kenan. An fahimta? Wanda jingina mutum da ƙabilar ya sha bamban da jingina shi zuwa ga aƙidar Asha'ira. Al-Asha'ira aƙida ce wadda ta 'yan bida'a, wadda suke jingina kansu ga Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, wanda shi da kanshi ya tuba ya bar aƙidar. Abu Malik al-Ash'ari yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam qala, Annabi yana cewa arba'un arba'un fi ummati min amril jahiliya. Wanda kun ga Abu Hasan al-Ash'ari ana cewa cikin zuri'ar Abu Musa al-Ash'ari yake, shi yasa ake ce mishi al-Ash'ari ɗin nan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa arba'un, ababe guda huɗu, fi ummati, wanda suke cikin wannan al'ummar tawa, akwai su a cikin al'ummata, min amri jahiliya, wanda suna daga cikin ayyukan mutanen jahiliya. Aljahiliya nisba ce zuwa ga ahlul jahili, mabuta jahilci, wanda asalin jahiliyyar da Annabi yake nuhi ana alaihi salatu wassalam shine jahiliyar waɗanda suka rayu kamin zuwan musulunci, wanda su aka yi sani da irin waɗannan ɗabi'u da irin waɗannan aƙidu, wanda kuma har a wannan zamanin ana samun masu irin waɗannan aƙidu na mutanen jahiliya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yatrukunahunna, waɗannan ababe guda huɗu a cikin al'ummar nan akwai su, kuma mutane ba za su bar su ba. Wato ko da yaushe za ka samu akwai masu waɗannan aƙidu da masu wannan tunanin da masu irin wannan ɗabi'a. Na ɗaya, alfakhru bil ahsab, tinƙahu da dangantaka. Alfakhru bil ahsab, tinƙaho da darajar dangi. Mutum ya ce shi ɗan wane ne, ko shi jikan wane ne, ko ɗan gidan wane ne shi. Wanda galibin kaga mutum yana tinƙaho da darajar ko dai mahaifin shi ko kakan shi, to shi bai samu irin wannan darajar ba kenan. Wanda a hakika na al'amari, in tinƙaho ya halatta ne, da ya kamata ne ka yi tinƙaho da abin da kai kai, ba aikin wani ba, saboda aikin wani baka da komai a cikin shi. Shi yasa wani ce idza iftakharta bi aba'in lahum sharafu qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. In kai tinƙaho da waɗansu iyayenka da suka gabata masu daraja, za mu ce kayi gaskiya, iyayen naka suna daraja, sai dai tir da abin da suka aihuwa, saboda kai baka tsina na komai ba, ba wata gwagwarmayar da kai, ka tsaya ne kawai kana alfahari, kana tinƙaho da ainihin iyayenka da suka gabata. Wanda wannan yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya. Kamin zuwa Annabi alaihi salatu wasallam, idan suka zo aikin hajji, in an yi da ayyukan hajji, to lokacin zamanin tinƙaho ne kuma zai fara. Mutum ya miƙe a cikin jama'a ya ce shi ne ɗan wani, jikan wani, tattaɓa kunnen wani, baban shi shi yayi kaza da kaza da kaza da kaza. Wani ma ya tashi shi ma ya makan shi kirari. To waɗannan ɗabi'u ne na mutanen jahiliya, alfakhru bil ahsab wa ta'nu fil ansab, da sukar dangantakar mutane. Wanda wannan ɗabi'a ita ma ta mutanen jahiliya ce, har yau ɗin nan kuma ana samunta. Mutum yana ganin cewa ƙabilar da ba tashi ba ta cancanci ya aibata ta, amma tashi ƙabilar zai rinka kamba mata, ya rinka ɗaga ta, ya darajanta ta, ya ma fifitar da ita kan sauran ƙabilu. Kuma za ka je yana aibata dangantakar waɗansu, yana ƙaskantar da su, yana walaƙaitar da su, ko gaji yana ƙabilanci. Waɗanda suna daga cikin ɗabi'u na mutanen jahiliya wanda musulunci yake faɗa da su. Walistisqa'u bin nujum, da neman ruwa ta hanyar tauraru, neman a shayar da mutane ruwa ta hanyar tauraru, wanda za ka samu ubadun nujum, masu bautar ainihin tauraru, ko dai su rinka kiransu suna roƙonsu ruwa, ko kuma ya zamanto cewa suna ainihin ƙudurcewa a zuciyarsu cewa taurarun ke saukar da ruwa. Ko ka samu waɗanda suke shirka ƙarama, wanda suke ganin cewa waɗannan tauraru ɗin su ne sabab, su ne dalili Na ainihin samun ruwa. Wan niyaha, da kuma kururuwar mutuwa. Shi ma wannan yana cikin umurul jahiliya, ayyukan mutanen jahiliya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce laysa minna, alaihi salatu wassalam ya ce laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Duk wanda idan musiba ta same shi zaka je yana kururuwa, yana yagatuwa, yana maganganu irin na mutanen jahiliya. Irin mutum ya ce sun gaba sun ga arkane, sun shiga uku, sun lalace, su ina za su sa kansu tun da wane ya rasu. To kaga wannan sai zaman to me ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da Abu Salama ya rasu radiyallahu an, ana cewa Abu Salama ya rasu, sai waɗansu suka yi ƙara daga cikin dangin shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khair, kar ku yi makanku wata fata ko wata addu'a sai ta alheri. Fa innal mala'ikata, dan saboda su mala'iku yu'minuna ala ma taquluna, suna cewa amin kan abin da kuke faɗa. Lokacin da kake cewa kun shiga uku, kun lalace, kun bartaye, kun ragaice, to mala'iku kuma suna cewa amin. Wanda Annabi alaihi salatu wasalam saboda bayar da muhimmanci ga wannan matsalar ya kai inda idan mata suka zo suka shiga musulunci suna mishi mubaya'a, yana daga cikin abin da yake alkawali da su a mubaya'a cewa kada su yi kururuwa idan an yi mutuwa, saboda ɗabi'a ce wadda ta shahara a cikin mutanen jahiliya. Har wasiya mutum yake bari idan ya zo mutuwa, wa shuqqi alayya aljayba ya umma ma'badi, ce idan na mutu ki yaga tuwa ki kururuwa dan a san ina da masu kuka ni ma. Har hayar masu kuka ake a shi a gayyato su zo su zauna, ba su da aikin komai sai kuka da kururuwa don nuna cewa wai wane ya rasu. Wa qala Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an-na'iha, mace mai kururuwar mutuwa, idza lam tatub qabla mautiha, idan dai bata tuba ba kamin mutuwarta, tuqamu yawmal qiyama, za a tsayar da ita yawmal qiyama wa alaiha sirbalun min qatiran, za a tayar da ita ranar tashin kiyama alaiha sirbalun, tana da tuha min qatiran wanda aka yi su da narkakkar kwalta, shine qatiran. Wani kuma suna fassara qatiran da cewa shine narkakkar dalma, dalmar da aka narke. Ya ce wa dir'un, da kuma silke. Addir shine silke asalin shi, irin rigar yaƙin nan da ake sa doguwa ta ƙarhe, wadda idan an sari mutum takan zama mutum garkuwa da izinin Allah. To za a tayar da mai kururuwar mutuwa tana da dir'un, silke, min jarab, na cutar ƙaiƙayi na raƙumma. Jarab asalin shi wata cuta ce da ke kama raƙummar, take sa su jikinsu ya ta ƙaiƙai, ta rinka tsatsaga ainihin jikin, wani lokaci ma takan sabbaba mutuwarsu. To za a yi mata riga wadda take ɗauke da irin wannan cuta ɗin. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ɗin. Sannan kar ku manta cewa a shari'a abinda aka hana a babin kuka na mutuwa shine wanda kuka mai sauti, wanda mutum zai kururuwa a jumuriyar shi. Amma abin da ya shayi hawaye, wannan ba hana ka ba. Annabi alaihi salatu wassalam ba su ɗaya ba an saba a yi mutuwa ya hawaye, kuma yakan nuna cewa ma wannan rahama ce daga Allah, rahama ce da yake sa a cikin zukatan bayan shi. Kuma yakan ce innal aina la tadma wal qalb la yahzan, ido suna hawaye kuma zuciya na damuwa, amma dai wala naqulu illa ma yurdi rabb, ba abinda za mu faɗa sai abin da yake yardar da Allah. Da haka hawaye wannan ba hana su ba, amma kuka na kururuwa to wannan shari'a ta hana shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ana a hadisi Annabi ya ce an-na'ihatu idza lam tatub, mace mai kururuwar mutuwa. Abinda yasa ya ambaci mace saboda shine al-ghalib, galibi mata kai sani wannan ɗabi'a. To da haka sai ga yi bayanin na hukuncin mace, amma da za a samu namiji yana yin wannan, to da hukuncin ɗaya ne, baya da bambanci. Wa ma Bukhari da Muslim sun rawaito an Zaid bin Khalid, Daga Zaidu dan Khalid radiyallahu anhu annahu qala, cewa Zaid bin Khalid yana cewa salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya muna sallah, wato ya muna limanci kenan. Salatar subhi bil Hudaybiya, sallar asuba a hilin Hudaybiya, ala ithri sama'in, bayan saukar ruwa. As-sama'u a nan bi ma'ana al-matar, bayan saukar ruwa wanda kanat min al-laili, wanda a cikin dare suka sauka. Falamman sarafa, lokacin da ya juyo ya ida sallah din, aqbala ala nasi, sai ya fuskanci mutane. Faƙala, sai ya ce, hal tadruna madha qala rabbukum? Shin ko kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Wato kun san menene Allah ya faɗa bayan faruwar wannan ruwan? Qalu, sahabbai suka ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon shi su suka yi sani. Qala, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce, qala, Allah yana cewa, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. An wayi gari waɗansu daga cikin bayina sun wayi gari suna masu imani da ni, wa kafirun, waɗansu sun wayi gari suna masu butulce mini. Fa amma man qala, amma waɗanda suka ce daga cikin bayin Allah, mutirna bi fadlillahi wa rahmati, an muna ruwan sama ne bi fadlillahi, da rahamar da falalar Allah, wa rahmatihi, da rahamar shi, fa dhalika mu'minun bi, Allah ya ce waɗannan su ne suka yi imani da shi. Wa kafirun bil kawkab, su ne suka kahirce ma tauraru, wato suka yi imani da cewa Allah ke saukar da ruwa, ba wai taurarun ba ne dalilin saukar ruwan, ko ba su ba ne ke saukar da ruwan da zatin su. Wa amma man qala, amma waɗanda suka ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza, an shayar da mu ruwa ne bi nau'i kaza wa kaza, ai bi sababi nau'i kaza wa kaza, ta dalilin tauraruwa kaza da kaza suka maida ta zamanto sabab, fa zalika kafirun bi, waɗannan su ne suka kafirce mini. Mu'minun bil kawkab, sun yi imani da tauraru. Malamai sukan ce ba'un ɗin nan da ta zo ba'un ce sababiyya, wanda kaga idan mutum ya kudurce cewa tauraron sabab ne, dalili ne, ba su ba ne ke saukar da ruwan ake cewa da zatin su, wannan sai zamanto shirkun asghar. Shi malamai suke cewa wannan hadisi asali ya zo yana magana ne kan shirka karama, saboda mai suna fassara ba'un ɗin nan da cewa ba'un ce sababiyya. Amma wanda zai kudurce cewa taurarun ne ke saukar da ruwa da zatin su, to wannan kufurin ne mukhrijun min al-milla, yana fitar da mutum daga musulunci. Ko wanda yake roƙon taurarun da kansu, to sai zamanto mushriki ne a babin roƙon wani Allah abin da ba wanda yake da iko a kai sai dai Allah madaukakin sarki shi kadai. Walahuma, Bukhari da Muslim kuma suna da riwaya min hadith ibn Abbas, a hadith Abdullahi ibn Abbas wanda suka rawaito daga gare shi radiyallahu anhuma, wadda ma'anahu, ma'anar wannan hadithin, wadda walahuma min hadith ibn Abbas ma'anahu, Bukhari da Muslim sun rawaito kwatankwacin irin wannan hadisi da muka karanta wanda Zaidu dan Khalid ya rawaito, amma ma'anahu, da ma'anar shi, irin ma'anar abin da Zaidu ya rawaito, wato lafuzan ba ɗaya ba ne amma ma'anar guda ɗaya ce. Wa fihi, a cikin wannan riwaya ta Ibn Abbas, a cikin hadisin akwai cewa qala ba'dhum, bayan saukar ruwan waɗansu daga cikin bayin Allah sun ce laqad sadaqa nau'u kaza wa kaza, tauraruwa kaza ta yi gaskiya, tauraruwa kaza ta yi gaskiya. To fa anzalallahu hadhihi al-ayat, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin. Allah ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin afa bihadha al-hadith antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun.
Fala uqsimu, wannan lamu din waɗansu malamai sukan ce nafiya ce. Ma'anan nafiya wato tana korewa ne. To idan mun ɗauki cewa laɗin nan nafiya ce, kenan zai zamanto akwai ne almanfiyu mahzuf, abinda ake korewar an cire shi. An fahimta? Daga cikin salo na Larabawa a magana suna da alhazfu, hazfu ma huwa ma'lumun, cire abin da aka sani ko kuma cire abin da ana hararo shi a siyakin magana. An fahimci wannan? Da haka wani suka ce ma'anar wannan la ai la sihhata, babu inganci ga abin da kuke da'awa na cewa annal qur'ana kadhibun aw sihir, na cewa qur'ani sihiri ne ko kuma ba gaskiya ba ne. Da haka fala, wannan aƙidar taku ba gaskiya bace. Sannan kuma uqsim, ina ma rantsuwa bi mawaqi'in nujum. An fahimci wannan? Haka wasu malamai suka ɗauke ta. Wasu malaman kuma sukan ce wannan laɗin ma'anarta shine nafiyu alhalif ko alƙasam, kamar Allah yana kore rantsuwa ne, wanda wannan wajihi da'ifi ne sosai, cewa la uqsimu bi waqi'in nujum, ba na rantsuwa da mawaqi'in nujum, sai zamanto me yana kore rantsuwa ne. Wanda kun ga galibi yan kala katun kuna sauran tafsirin su, za ku ji wannan fassara suke ɗauka, saboda su a wajen su ya Allah bai rantsuwa. Me yasa suke ce Allah bai rantsuwa? Saboda wata mugunyar shubuha ta auri kwakwalansu. Wai kai da ba ƙarya kake ba, bi zai sa kai rantsuwa? Ya ga wannan magana ce mai rauni da kuma an gina ta, ma'ana ina nuna tasu fassarar da suke ganin wannan, su sun gina ta ne kan waccan gurguwar fahimtar wadda ba ta da tushe a ƙa'ida ta ilimi. Sannan akwai malaman da ke cewa wannan laɗin littambihi ce, kamar an ce fala, jama'a ku saurara, ku kawo hankalinku, uqsimu bi mawaqi'in nujum, sai zaman to an ja hankalin mutane dan hankalinsu ya tattaru wuri ɗaya, sannan aka yi rantsuwa don su fahimci girman lamarin. Haka waɗansu malamai ke fassara wannan magana ɗin. Allah ya ce uqsimu, ina rantsuwa, bi mawaqi'in nujum. Mawaqi'in nujum shine maɓullar tauraru da wurin haɗuwarsu, maɓullar tauraru da wuraren haɗuwarsu. Wa innahu laqasamun, lalle wannan rantsuwar rantsuwa ce law ta'lamuna, wanda inda kun sani, kuna da ilimi, da kun san da cewa azimun, rantsuwa ce mai girma. To ga wannan ke tabbatar da cewa mai rantsuwa ce Allah. Amma game da cewa to me yasa Allah zai rantse? In masu imani yake yi ma magana, ai ko mai rantse ba za su yarda. Sahihun wallala za su yarda. In kuma kahirai ne wanda sun ki imani, ko rantsuwa dubu aka ba za su yarda ba. To me amfanin rantsuwar? Hal min mujib? Ha na dan kala kato zai ganka ce ma Allah bai rantsuwa, ka ce wallahi yana rantsuwa, sai ka kawo wannan ayar. To sai ce maka to me yasa Allah yake rantsuwa? Bayan in mu'mine yake ma magana za su yarda, ba sai ya rantse ba. In kuma kafirai yake ma magana, in dai waɗanda ba za su imanin ne ba, ko rantsuwa duk wakai ba za su yarda ba. Ni za ka ce mai? Malamai sukan ce rantsuwa daga Allah madaukakin sarki tana da fawaid masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai taukidul kalam, ƙarfafa magana. Kakan iya rantsuwa ko da wanda kake ma magana bai da shakku kan maganarka, sai dai don ka ƙarfafa maganar ta ƙara samun girma a wurin mutum da kake ma magana ne. An fahimci wannan? Akwai wanda lokacin da za ka rantse bai shi da kanshi ya san ba ƙaryata shi kake ba, sai dai don kana so ka nuna mai matsalar nan ba ƙarama ba ce, lamarin nan ba ƙarami ba ne, don ƙarfafa maganar sai ka rantse. Sannan kuma shi ƙarfafa magana da rantsuwa yana ƙara ma mai imani imani. An fahimci wannan? Tunda ai mai imani imanin shi yana iya hawa ya ƙaru ya ɗara matakin da yake na farko.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam lokacin da ya ce ma Allah arini kaifa tuhyil mauta, ka gwada miya kake rayar da matattu. Ba ya ce mishi awalam tu'min, ba kai imani ba ne? Ya ce bala, na yi imani. Sai dai saboda me? Dan ya samu ƙarin natsuwa da imani da gamsuwa, shi yasa ya nemi Allah madaukakin sarki ya nuna mai yadda yake rayar da matattu. Sannan daga cikin amfanin, duk abin da Allah ya rantse da shi to yana nuna ababe guda biyu kuma: girman abin da aka yi rantsuwar da shi da kuma mahimmancin abin da aka rantse saboda shi. An fahimta? Yanzu ka ɗauki tauraru, matsayinsu da girmansu, wannan ne sa ne Allah yake rantsuwa da mawaƙi ɗin nasu. Sannan kuma abu na biyu, girman ita mas'alar da ake magana a kanta. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ainihin rantse da ababen da yake rantsewa da su a cikin ainihin Alkur'ani. Allah ya ce innahu laqur'anun karim, wannan littafin abun karantawa ne wanda yake mai karamci. Fi kitabin, wanda yake cikin littafi wanda yake maknun. Me ma'anar maknun? Bi ma'ana mahfuz, kiyayayye, wanda an kiyaye shi. La yamassuhu, ba wanda yake taɓa shi, illa al-mutahharun, sai waɗanda aka tsalkake su, tsarkakakku. Na Allah kan Ƙur'ani yake magana, amma malamai suka tattauna wani ƙur'ani ne ake magana a kai, wanda yake rubuce a lauhil mahfuz, tun Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Qur'ani yana rubuce a lauhil mahfuz. To wai lauhil mahfuz din ne yake nuhin cewa la yamassuhu, wato fi kitabin maknun, alkitabul maknun din lauhil mahfuz ne ake nuhi cewa la yamassuhu, ai shi lauhil mahfuz din ba mai taba shi illa al-mutahharun, ko a'a ƙur'anin da yake rubuce a hannun mala'iku. Allah ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara. To suhuf ɗin mala'iku da suke ɗauke da ƙur'ani, su ɗin ne Allah yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharuna, ko lauhin mahfuz ɗin ne? Sannan koko la yamassuhu ɗin nan tana koma ne ga ƙur'ani karan kanshi, cewa baka ɗaukar ƙur'ani sai kana da tsarki. An fahimci wannan? To kaga fassarar cewa la yamassuhu illa mutahharu, ana nufin ba mai taɓa ƙur'ani sai mai tsarki, wannan fassara ɗin duk da wasu malamai sun yi ta, ayar siyaƙinta da kalmominta suna nuna ba haka ba ne. Saboda suwaye al-mutahharuna? Wanda Allah ya tsarkake. Da ni da kai da sauran mutane, waye zai da'awar cewa shi a cikin al-mutahharuna yau? Ha? Ballan da zaka ce to la yamassuhu illa al-mutahharu, ana nufin kai din ne da kai ake, baka taɓa Qur'ani sai kai arwalla. An fahimci wannan? Amma kaga kai mutatahhir ne, yin tsalki kake, kana neman Allah ya tsalkake ka. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Anta tatatahhar, kana tsalki, amma dai baka ya ce kai mutahhar ne, amma tsalkake ka, wato Allah ya tsalkake ka. Ba mu iya wannan da'awar. An fahimci wannan? Duk da wasu masu suka ce eh, mu je a haka din da mala'iku ake. To mala'iku ma ba sa taɓa ƙur'ani sai da suka zamanto tsalkakakku. To wanda ba mala'ika ba, min babi aula. An fahimci da suka koma. Ibn Qayyim rahimahullah, shi abin da ya tarjihi, ya ce na ana magana ne kan littattafan da ke a hannun mala'iku, wanda ke cewa wanda suke ɗauke da su, wanda ke rubuce da Alkur'ani mai girma, wanda ba mai taɓa su sai su da Allah madaukakin sarki ya yi rahin tsalkake. Sannan waccan matsala ta ana taɓa Ƙur'ani ba da arwalla, ko mai janaba yana taɓa Ƙur'ani, nan mahalluha kutubul fiqh, wannan matsala ce fiqhiyya, A karatukan fiqh malamai ke tattauna ta. Allah ya ce tanzilun, shi wannan alqur'ani din saukakke ne da aka saukar min rabbil alamina, daga ubangijin talikai. Sai Allah ya ce afa bi hadal hadithi antum mudhinun, shin ku yanzu wannan qur'anin ne kuke ƙaryatawa? Wa taj'aluna rizqakum, sannan kuna mai da godiyar da kuke ma Allah bayan ya saukar muku da ruwa, annakum tukazzibun, shine ku ƙaryatar da Allah, ku jingina ruwan ga wani wanda ba Allah ba madaukakin sarki. To waɗannan su ne ayoyin da malam ya kawo a wannan babi ɗin. Bayan su sai ya ce fihi masail, a wannan babi akwai mas'aloli wanda ya kamata mutum ya fahimta. Al'ula, matsala ta farko, tafsiru ayatul waqi'a. Mun fahimci fassarar ayan nan da ta zo a suratul waqi'a, shine wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. الثانية, مسألة تبيو, ذكر الأربع, an ambaci waɗannan ababe guda huɗu waɗanda min amril jahiliya, wanda suna daga cikin lamurran jahiliya, wanda muka ce mutanen aljahiliya asali nisba ce zuwa ga aljahlu, jahilci. Saboda masu yin waɗannan ɗabi'u za ka isko su da jahilcin ilimin annabta. Shi kuma ilimin annabta, duk lokacin da mutum ka jahilce shi, to jahilcinka ya yi muni saboda duk wani jahilci a duniya. Saboda ilimin annabta wanda shine wahayi, shi ke rayar da zukata, shi ke sa ka san Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar sunayen shi da siffofin shi, ka san haƙƙin Allah da yake binka wanda ya wajaba a kanka, ka san haƙƙin Annabi alaihi salatu wassalam, da haƙƙin iyaye, da haƙƙin mata da 'ya'ya da makwabta da abokanin zama da sauran al'umma gaba ɗaya. Kai a haƙƙi a ilimin wahayi har haƙƙin dabbobi kana sani. Da haka yana daga cikin ƙasƙanci ga al'umma mu mayar da ilimin wahayi da Allah ya saukar muna, mu maida shi gehe, mu shagaltu da abin da ba shi ba. Duk wata daraja da girma da ɗaukaka, in dai bin ƙur'ani bai baka ita ba, to samun ƙur'ani ba zai baka ita ba. Kuma da mutane sun hankalci ƙur'ani yadda ya kamata, da abin nan da suke nan ga nema suke lalaban shi a duhu, da sun gan shi a hasken ƙur'ani, na samun ci gaba tun a ɓangaren duniya, haɓakar tattalin arziki, ci gaba a rayuwa, haɓakar ilimi, bunƙasar sana'o'i da sauransu, samun daraja da kwarjini a idon duniya, a ƙur'ani yake samun wannan. Ƙur'anin ya ba da ƙa'idodin, ya haskaka hanyar, magani ne a hannu da kana neman shi wani guri. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Allah ce mun saukar muku da ƙur'anin da darajar ku da ɗaukakar ku na cikin shi, afala taqilun, shin yanzu ba za ku hankalta ku fahimci wannan ba? Yanzu ka dubi mutanen da suke da shagaltuwa da karatu, za ga mutum zai iya a shekara ɗaya ya karanta littattafan da kahirai suka rubuta guda 20 ko sama da haka ko ƙasa da haka, amma ba littafi ɗaya da ya karanta da musulunci. Za ga ya shagaltu da alkuttabul gharbiyun, marubutan kahirai, da karanta adabinsu da ababen da suke rubutawa, ko a tarbiyya, ko kuma a tattalin arziki, ko a zamantakewa, ko a rayuwa, ko a kasuwanci. Wannan kawai yake karatu. Amma ƙur'ani ko kuma sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam ko kuma rubutu da binciken malaman musulunci, wannan ya ƙaurace mai. Har ya zamanto abun birgewa a wajen waɗansu shine in kuna hira a rinka jin kana kiran sunan manya-manyan kahirai, kana cewa marubuci kaza bature ɗan ƙasar Ingila ya ce kaza, ko marubuci kaza da ke Amerika ya ce kaza. Yana jin cewa wannan shine sharaf, shine ɗaukaka, shine wayewa, shine birgewa. Amma a yi magana ka ja aya, sai ce ka ɓata magana. Alhali duk abin da za ka je neman nan, Ƙur'ani ya riga ya ƙumshe shi wa ziyada da ma ƙari.
Wani yake cewa daga cikin malamai, ya ce idan kana so ka fahimci cewa izzar musulmai, ɗaukakarsu da buwayarsu tana cikin bin Ƙur'ani da sunnar Annabi ne alaihi salatu wassalam da tafarkin magabata, ya ce kalli rayuwar sahabbai kamin musulunci ya zo ɗin nan. Ba wani cikinsu wanda ake ambato a mataki na duniya. Hasuli ma wanda suke su ne manya-manyan 'yan duniyar zamanin, kallon ƙauyawa suke musu, kallon gidadawa suke musu. Baƙuran shi za ka samu wanda bai iya rubutu ba, bai iya karantawa ba. Waɗancan suna da manya-manyan dauloli da ci gaba a rayuwa ta duniya, suna yi mai ilimi hidima da rubuce-rubuce. Waɗannan kuma ana musu kallon mai ƙauyawa, ba su waye ba, gidadawa da sauransu. To amma wahayi na sauka, da suka bi wahayin, sai aka waye gari sun gallabi duk duniyar, har ta kai inda musulunci ya yi ƙarhi, daulolin musulunci suka yi ƙarhi, su kahiran ke zuwa ɗaukar ilimi a ƙasashen musulmai. Je ka karanta tarihin Andalus, za ka sha mamaki. Nan suke zuwa koyan ilmummuka. Akwai ilmummukan da ma a san su a tarihi a hannun musulmai ne aka san su. Suka zo suka yi ladabi, suka zauna, suka koya, suka koma ƙasashen suka haɓakar da su. Muku mutanen muka koma shan shayi da cin tsire da nama. Sai aka wai gari abin da ke a hannun mu din mun yi kwana mun manta da shi, su kuma sun je sun haɓakar da abunsu. Sai aka wai gari mu kuma yanzu mu ne ke koma nema a gurinsu. Wallahu ta'ala al-musta'an. الثالثة، مسألة uku، ذكر الكفر في بعضها. An ambaci ma kafirci a waɗansu daga sashen ababen nan guda huɗu wanda muka karanta a hadithin nan. Ba ya ce alfakhru bil ahsab ba, arba'un min ummati, arba'un fi ummati min amri jahiliya la yatrukunahunna. To a wani hadisin na daban sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci waɗansu daga cikin ababen nan guda huɗu, ya jingina su ga kafirci. Yace isnatani fi nasi huma bihim kufrun, ya ce at-ta'nu fi nasab wa niyahatu ala al-mayyit. Sukar dangantaka ta mutane da kuma kururuwar mutuwa, waɗannan ayyuka ne na kafirci. Bi ma'ana asalinsu ɗabi'u ne da aikin kahirai, ba al'ada ce ta musulmi ba. To me ake nufi da alkufru a nan? Bi ma'ana kafirci wanda yake ƙaramin kafirci. الرابعة، مسألة هدو، أن من الكفر ما لا يخرج عن الملة. Daga cikin kafirci akwai kafircin da bai da mutum musulunci. Saboda idan kuka lura da kyau, waɗannan kalmomin da musulunci, da alkufru da ashirku da annifaku da albid'atu, akwai babba mai hidda mutum musulunci cikin dukkan hudun nan, sannan kuma akwai ƙarami wanda bai hidda mutum musulunci. Kafirci akwai babba, akwai ƙarami. Ashirku akwai babba, akwai ƙarami. Annifaq, minahici, akwai babba, akwai ƙarami. Albid'a akwai almukaffira, akwai gairu mukaffira, akwai mai kayartar da mutum, akwai wanda ba ta kayartar da mutum. Da haka aqidar Ahlus sunna haka waɗannan ababen suke. Ba duk abin da kaji an ce mai kufurin ba ake nuhin cewa kufurin ne mukhrijun min milla, cewa yana hidda mutum daga musulunci, ba haka ake nuhi ba. Kamar sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, yaƙar musulmi kafirci ne. Wanda kafirci ake nuhi? Al-asghar, ƙarami. Allahumma sai ya zama to mutum ka halatta shi ne. To shi kuma sabo babba ko ƙarami, duk wanda ka halatta to kafirci ne shi. Kafirci kuma mai hidda mutum musulunci. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, qawluhu, maganar Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa, wanda ya rawaito ha الرابعة mun karanta ta. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, qawluhu, maganar Allah da yake cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Daga cikin bayina akwai wanda suka wayi gari suna masu imani da ni, insha Allah madaukakin sarki, wa kafir, akwai wanda suka kafirce ma Allah. Saboda me? Sai ma da ce bi sababi nuzulin ni'ma, saboda dalilin saukar ni'ma. Ashe kaga wannan Ya nuna cewa ni'imomin Allah ibtila'i ne, jarabawa ce ga mutane. Akwai wanda lokacin da ni'imar ta samu, to dalilin riddar shi kenan. Akwai wanda lokacin da ni'imar ta sauka, dalilin ƙarin imanin shi kenan. Yanzu a al'ummar nan ba wata ni'ima mai girma kamar Qur'ani da Allah ya saukar. To amma lokacin da Qur'anin ya sauka, me ya faru? Sai mutane suka rabu biyu, wani suka yi imani, wani suka kafirce. Waɗansu su ma suna nan suna jiran saukar Ƙur'anin ne da bayyanar annabin shi, amma kuma yana bayyana shi annabin, Ƙur'anin na sauka, sai suka kafirce. To haka ko ni'ima ta duniya, wani in ya samu mulki, dalilin mulki na sai ga ya kauce. Wani shuhura, shuhura wannan akan shuhura sai barar da addinin shi. Shi ne mai adai san shi. Kamar mutum ya zamanto celebrity suke ce ma musu ko me, wanda zai shahara, ya zamanto an san ka, ana nuna ka da ɗan yatsa, kana da mabiya, a ce a Facebook yana da mabiya miliyan 1, miliyan 2, miliyan 5. To shi wannan ya ishe shi ridda. Kun san ta wace hanya? Ta hanyoyi da yawa. Akwai manya-manyan kahiran duniya wanda suna kallon mutane masu tasiri a al'ummarsu, masu shuhura, masu faɗa a ji, to sai su rinka horautarsu, sai su rinka ba su kwangila. Wannan kwangilar za a zo ne a rosa al'adunku da addininku da mutanen da daga cikinku suke, kuma ba su ɗaukar wanda ba kowa bai san shi ba, ba su neman wanda baya da abun faɗa a ji, a suna dibin me wayanda suke sun shahara. Shi yasa a duk lokacin da muka zauna muna tunanin wai yaƙi da kahirai ya taƙaita ne kawai da a ɗauki bindiga a halbe su halba, to ba ƙaramin kuskure muke yi ba. Sannan ko an kori kahirai sun bar ƙasa, to ba za ka tambaye kanka suna da yara ko ba su da. In su ɗin ba 'yan ƙasa ba ne sun yi waje, to nasu karnukan da yaran da suka yi matar biyya masu ɗauke da irin ƙwaƙwalwarsu da jiki irin namu da yare irin namu, su kuma da mataki muka ɗauka musu. An fahimci wannan? Ba za ka yi mamaki ba duk wanda ya taso a ƙasan nan ko a ƙasashen nan namu na Hausa har zuwa shiga Najeriya da sauransu, a dai al'adarmu da ɗabi'unmu ba wanda ya yadda da auren jinsi, har 'yan borinmu da mushrikanmu ba wanda ya yadda da wannan. Sannan tallata harkar maɗigo, kwaɗa da aihuwa, duk waɗannan ba tunaninmu ba ne. In kai baya kaɗan a gidanku ko a kakanninku, za ka iya ganin mace guda wanda duk shekara sai ta haihu, kuma ba mai shin tana da matsala, ba a nuna mata kyama, ba a nuna mata tsana, saboda wancan tunanin bai shigo kwakwalwar mutane na cewa yawan aihuwa yana ka talauci. Wancan tunanin bai shigo mutane cewa auren mata biyu, uku, huɗu, wannan ita matar da kake da ta farko ta wuya haƙƙinta ne. Ba da wannan tunani ɗin. Sannan ƙoƙarin koya mutane cewa ya ake mu'amala ta tsakanin namiji da mace. In ka koma baya za a ga cewa samari zandame nan da ya shekara 25 zai iya kwanta cikin mata, amma ba za ka taɓa ji an kama shi da mace ba, saboda shi bai ma san yake yi da macen ba, bai sani ba. Aure ma za a yi mai, yana gudun matar, tana gudun shi, yana jin kunya, tana jin kunya, saboda kan shi bai kushe ba, nata idanun ba su tsiyaye ba. To amma yanzu duk ga irin waɗannan ababe. Misali, daga cikin abubuwan da ke hana mutane zina akwai ai ɗaukar ciki ta hanyar zina. Tsoron wannan cikin ya hana mata da yawa zina. To shi ke sai za ka ce to ga magani wanda in kin sha ba za ki cikin ba. Da haka a dai duniyar yanzu in ga mace ta yi zina ta ɗauki ciki, to ba ƙauya ce a harkar zina. To kuma sai gashi daga baya ana tallata mai dokokin cewa ma amma a asali a ƙasar nan zub da ciki haramun ne, a dokar gwamnati haramun ne. Amma me sai gashi yanzu ana so me a dawo a ce zub da cikin ma yanci ne, gangar jikinki naki ne.
Taken da suke mai kenan. To wani lokaci ma abin da zai baka mamaki, in ka zo ka fara bibiyar fashukan da ke yada wannan, sai ka ga masu kula da su 'yan ƙasar ne, amma wajen ƙasar suke, sun je can ne an ba su kwangila. Waɗansu su kuma lokacin da waɗannan ONG ONG ke zuwa, munazzama na turawan nan masu cewa suna ka taimako da tallafi, tallafin mata, tallafin yara, tallafin kaza, su ne idan suka zauna sai a ce za a yi formation ta wayar da kai, saka mace karatu, ko kula da tarbiyyar ya mace da haƙƙinta, ko haƙƙin bil'adama, ko zamantakewa da sauransu. Cikin formation ɗin, lokacin da ake tattauna da ku, suna nan suna karatu ku, wani da suka ga tunani shi ya yi kusa da su, sai a zo a ce an yi jarabawa bayan formation ɗin. Wanda suka ci jarabawar za a yi musu jarabawa biyu: akwai tahariri, akwai shafahi. Akwai rubutacce jarabawa, akwai wanda za a tattauna, tambayoyi ne za a yi ma. In an ga abin da aka ɗura ma ƙwaƙwalwa ka gamsu da shi, to sai a ce an ɗauke ku, za a kai ku Turai. To lokacin sai a zo a yi ta ɗura wa mutum wannan tunanin, a yi ta ɗura mai wannan tunanin. To in ya dawo gida sai a bashi tallafi da kuɗi, kuma sai ya rinka bibiyar matasa, ana ɗauka matasa ko daga cikin HDA ko HDN tana karatu a duk shekara da wuce yar social da take samun ba ta shika 200 ba, sai a zo a ce zo ga wani formation wanda idan kun yi kullum za a baka shiga 20. Ko ɗalibi ne ɗan jami'a wanda wayar kan shi ta gagare shi, mamin shi yake yi, sai aka zo a ce a zo a sati ɗaya ga wata formation da za a yi, a sati ɗaya za a baka shiga 200. Da kake tsammani? Wanda a wata bai samun shika 100, an ce mai a sati 2 za a ba shi shika 200, ko sama da haka ko ƙasa da haka, zai karɓa. Kuma ya zo za a gabatar da waɗannan ayyuka ɗin na wayar da kai game da ababen da haka su suke kiran shi wayar da kai. Asali mu a wajenmu halakar da kai ne. Za a ga wannan yawon da suke yi, wannan yawon da suke na yada wannan ababen, kuɗi kuma ake biyan su. Da haka ko wanda da za ka zauna da shi, tsakani da Allah, kai abin nan da kake yawo kana yada, tsakanin da Allah kai ka yarda a yi shi a gidanku? Zai ce wallahi bai yarda ba, amma kuɗi a ciki. Su kuɗin ne suke dubi. To kaga wannan ko har malamanku da limamanku, babu tabbacin wanda ya tsira sai wanda Allah ya tsare. Waɗannan tarukan da kake gani ana kiran limammai, taron zaman lahiya, taron zamantakewa tsakanin musulmai da kahirai, da yawa da ake yi ba ana yin shi ba ne kan mizani da mahanga ta shari'a. Kwangila ce. Akwai 'yan da'awar takarubul adiyan, 'yan da'awar interfaith ɗin da sauransu, suna da manya-manyan ƙungiyoyi wanda suke ɗauko program ɗinsu da tunanin su shigo da shi a ƙasashenku. To sai a duba ga su wane ne cikas ɗin. In aka ce za a yada da'awar, su waye za su yaƙe ta? A karon farko abin da ya shafi addini malamai ne. Sai a ce to a gayyato su, su a fara gamsar da su ta kwana. Don shi malami yana da abu, yana da wani abu, in ya gamsu da abu a mimbari ma zai tallata maka shi. Shi yasa duk mai wata fikira, duk mai wani tunani, tun daga gwamnati har masu kuɗaɗe, har ƙungiyoyi masu zaman kansu, har 'yan ONG da sauransu, dukkansu za ka ga in dai abu da suke so a gamsar da al'umma, sai su ce a nemo musu limammai da hakimai da sarakunan gargajiya. Haka ne ko ba haka ba? To shi kenan, in ka zan liman mai kwaɗai, sai a zuwa baka ta yi shika 50 ko ta yi shika 100 ko 200, sai a wanke ma ƙwaƙwalwa da irin tunaninsu. Maimakon kai faɗa da abun, sai ka koma wakilinsu. In ka zuwa irin waɗannan taruka ɗin wanda ake na alaƙar addinai, za a ga kafiri ma ba a kiran shi da kafiri, sai dai a ce ma gairul muslim, wanda ba musulmi ba, wai saboda kalmar kafircin ta yi nauyi. Kuma Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, amma sai su cire ta. An fahimci wannan? Inda Faransai ne sai su ce maka non musulman, wanda ba musulmi ba. To shi wanda ba musulmi nan wani ne? Wai kafirin da kake karanta ne, qul ya ayyuhal, shi din ne sun canza mai suna.
Shi yasa da muka haɗu a wata daura cikin irin wannan, mai sharhin muzakkirar, na ce mishi, wai waye gairul muslim ɗin nan? A wanda ba a ce shi wanda ba musulmin nan ba, me ya sunan shi a shari'a? Ya ce kahiri. Ya ce to ku kira shi da sunan shi. Tausayinka da hinkanka da usulubinka ya kai na Allah ne? Allah ne ya kira su da kufa. To ni a suwa da zan in kira su kufaru? To a babin addini da aƙida ana cusa mutane mai wannan. Yanzu ku ɗauki misali wannan matsala ta Morocco, wannan makarantar da ake zuwa karatun limanci. Ka je ka yi hira da duk mai jin tsoron Allah da ya zo can, ce ya gaya ma mi suke karanta a can, wallahi za ka sha mamaki. Wanda mutum lokacin da aka zo aka fara yaɗa wannan kwangilar ta cewa a je Morocco a yi karatun limanci, a je Morocco a yi karatun limanci, tun a lokacin da muka yi bayanai, kamin ma abin ya hito sarari, su da kansu ga huskar da suka bayar mun san da ba ta yi ƙwarai ba ce. Tunda a fikihu suka ce malikiya, na'am, mun yarda da malikiya a fikihu, amma a aqida suka ce ash'ariyanci, a tarbiyya sufiya, wadda makaranta ce wadda ƙarshen abin da take karantarwa shine taqarubul adiyan, wahdatul adiyan, shine abin da suke karantarwa. Ana so kai musulmi a cire ma kyamar kahirci ne, a nuna maka cewa da kai da kahirai duk abu ɗaya ne. Taro aka zo a wannan makarantar, aka yi kiran sallah, aka yi gitar ta a mimbari ɗaya a lokaci ɗaya, na a nuna cewa mai ƙawance na addini. To kuma tunanin shi ne an so ne a zo lokaci da matakin da duk wanda baya da wannan takardar to ba zai samu yancin limanci ba. Wannan shi ne hadafin. An fahimta? Sai a zo a wayi gari in kana da wannan shahadar za a ce limanci ne, to ina ka karanci limancin? Na ga da shahada, to an cire ka. To shikenan, wane shi ya karatu daga Morocco yana takardun limanci, to shikenan bari ya zo ya limanci. Ga yanin wani fikihu, kowace aƙida, kowace tarbiyya za a karanto a babin koyo na limanci wanda malamanmu na zaure ba su karantar da ita ba, in dai alheri ce. Jami'o'in da ke gare mu na musulunci wanda mutum zai je digiri 1 ko digiri 2 ko digiri 3, wani limanci ne akwai wanda ba su koya mutane shi ba? Kuma me yasa wannan makarantar aka yi ta a Morocco? Sannan ka je ka bincika suwa yake zuba kuɗi, suwa ke ba da tallafi kan makarantar, za ka sha mamaki. To duk da haka ake bi sai a bi duk a kashe limamanku, kashewa ta wace? Ta ƙwaƙwalwa. Yana kiran kanshi musulmi amma ba musulunci yake wakilta ba. Masu da'awar duk an bi an kashe musu ƙwaƙwalwa da tunanin cewa ban bambanci tsakanin musulunci da yahudanci. To da'awar mai kuma za ka yi kenan? Ɓangaren tarbiyya an rosa yara, an canza musu tunani. Namijin ya ga dama ya auri mace, mace ta ga dama ta auri namiji. Duk an kashe mutane ta wannan ɓangaren. Mata kuma an ce musu ba ku da yanci, ku hito daga gidajenku, yadda maza ke zuwa kasuwa ku ba ku je kasuwa. An ƙwace musu tarbiyya kenan. Wa zai ma 'ya'yan tarbiyya? A bar su a hannun talbiji da sauransu. A talbijin kuma ana karantar da namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Mata sun bi duniya, 'ya'yansu sun lalace, limamai sun daina wakiltar musulunci. To me ya rage kuma? Al'umma ta halaka kenan. Da haka a cikin al'ummar mu akwai waɗanda kalar mu guda da su ta ɓangaren fata, waɗansu su ma yaranka da su ɗaya ne, amma ƙwaƙwalwarsu da aƙidarsu ba ku suke wakilta ba. Yare ne, karnukan farauta ne na Yahudawa, ana ba su kuɗi suna shigowa da baƙin tunani da al'adu. In ba lalaci ba, kai a ƙasar nan wane ne ya isa ya zo da icce ko sanda mai kama da al'auran namiji, ya ɗauko fula ya sa mata, ya ɗaga ta gaban matasa yana gwada musu yadda za ka yi in kana so ka yi mu'amala da mace? Ina ka san wannan tarbiyyar mu? Ina ka san wannan tarbiyyar mu? Ga cututtuka da suna kashe mutane a likitance, wanda kullum likitoci na kuka da su, suna neman tallafi a kai, amma za ka ji bature ba zai taɓa tallafa musu a kai ba. Amma za a iya kawo muku dozin ko katon katon na abin da ya shahi mai preservative, a ce ga ta nan kyauta, wuri ma ake samu a laɓe ta, a ce in baka son kowa ya ganka, da ka zo zura hannu kawai za ka yi ka ɗiba ka yi gaba.
In aka zo sa mata wannan abin da suke sa a hannu wanda ke hana aihuwa, ba ruwansu ba zaura ce ko budurwa ce ko, kawai ɗura mata ake, kawai ta yi gaba. An fahimci wannan? Da aka ƙalubale mai ɗumbin yawa ne a gaban al'umman nan, ko dai a tashi a yi karatu, a san addini, a tsaya tsayin daka wajen kare aƙida da kyawawan ɗabi'u da tarbiyya, ko kuma mutane su yi kwance da kaya. Idan kai ka tsira, wallahi ba lalle ba ne ɗanka ya tsira. Idan yanka sun tsira, jikokinka ba lalle ba ne su tsira. Saboda me? Duk lokacin da muka zauna muka ce muna zaman jiran tallafi daga kahiri, to kahiri bai san fi sabilillahi ba. Wannan kuɗaɗen da tallafi da taimako da ake kama, shi ma yana da manufar da ke gare shi a kanta ne. Ka amshi kuɗi na, to a program ɗinku na tarbiyya, na education, muna son ku saka kaza. Ba za ku saka ba, za mu janye tallafinmu. Duk da shi ne ake haraka. Duk wanda ka ce iliminka ka ki tsaya ka tsayi tsayin daka ka kare ilimin da za ka ba 'ya'yanka, sai wani ya kama tallafi sannan ka karantar da 'ya'yanka, kuma shi din ya san cewa 'ya'yanka masu kwakwale ne, in suka yi karatu za su iya cimma 'ya'yan shi, kuma sai ya tallafa maka a haka, kuma ya ƙyale ka, kuma a ta yi a haka. Ku yanzu kuna tsammanin Bature yana son mu? Hulɗar da suke da mu, kuna tsammanin saboda tsananin soyayya ne? Wal mu'minuna wal mu'minati ne ba'dhum awliya'u ba'd. Ai ka san ba da gaske ba ne malam, yaudara ce kawai. Za a baka shinkafa ka ci, za a baka magi da mai, duk za ka ci, amma za ka amayo su ta inda baka son ka amayo su. Radda ka tashi amayo su, da ta baki za ka amayo su da da sauƙi ne, amma ta ido za ka hurzo su ko ta hanci. Wannan za ga mutane sun dogara ga waɗannan tallafi da ake bayarwa ƙasashen Turawa, su ka tallafi, su ka tallafi, su ka tallafi. In ka zama rago, ka miƙa hannu, komi sai an baka, to kuma komi za a iya lakanta ma. Ka lura ko a rayuwar nan, ko a yanzu, ka dubi alhajin unguwarku wanda duk wata in shekara ta kewa zai baka zakka. Idan gidanka ba shinkawa, za ka zo kusan shi kana susar kai, ya ce lahiya, ce ba shinkawa, ka ce ba shinkawa, ya ɗauki buhu ya baka. Gobe idan ya kira ka ya ce malam, eh to muna da zanen suna tun da sahi. Kai ka yarda zanen suna bid'a ne ko wanda ake da bakin gidan nan? To sai ce malam, muna da zanen suna. Rishin zuwanka barazana ce ga zakkarka ta baɗi. Kin zuwanka barazana ce ga buhun shinkafan gidanka ko kuɗin hayanka. Zuwanka kuma saba ma Allah ne saboda yin bid'a ne. Sai mutum ya fara zance ad-darurat, ce innamal a'malu bi Allah dai ya san niyyata, wallahi kawai ta kama ni. Saboda mai kazan rago da kana aiki, kana ci, kana sha, ya baka zakka bai baka ba, oho. To a kai ɗage in ya zo ce ba akwai taron suna, za ka ce mishi bid'a ce, baka shi karar komai. Amma kana yin fatawa kishiyar wannan, ka san barazan da kake tinkara, to dole ka yi ɗarɗar. Mala ya ce alkhami as-sadisa, mas'ala ta shidda, at-tafaddul lil imani fi hadha al-mawdi'. At-tafaddul, mutum ya hankaltu, ya lura da lil imani, da abin da ake nufi da imani, fi hadha al-mawdi', a cikin wannan wurin, wato a cikin wannan hadisi ne, wanda shi ne me asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Me imanin da yake nufi ne? Shine da ruwan suka sauko sai kace Allah ya saukar da su, da rahamar Allah da fadalar shi aka samu, shi ne al-imanu ne. Sannan at-tafaddulu lil kufri fi hadha al-mawdi', mayar da hankali da lura da abin da ake nufi da kafirci a wannan wurin, shine mai jingina ni'imar Allah da ya saukar ga wani wanda ba Allah ba. الثامنة مسألة تدقس التفطن لقوله, lura da hankaltar maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa laqad sadaqa, wanda yake hakaituwa daga bayan shi, wanda suke cewa laqad sadaqa nau'u kaza wa kaza, tauraruwa kaza ta yi gaskiya, tauraruwa kaza ma ta yi gaskiya. التاسعة مسألة ترى إخراج العالم للمتعلم المسألة بالاستفهام عنها. إخراج العالم، malami ya fito da lil muta'allim, ga mai neman ilimi a gurin shi, ya bijiro mai da almas'ala, mas'alar da yake so ya ilmantar da shi a kanta, bil istifhami anha, ta hanyar jefa mishi tambaya. Atadruna madha qala rabbukum?
Kaga nan sai da mas'al ilimi ne yake so ya ba su akan ita mas'alar, sai ce kun san menene abin da ubangijin ku ya faɗa? Ya musu wannan tambaya ne, wani salo ne na karantarwa, jefa tambaya, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, duk hankalinsu ya dawo kan mas'alar, sannan sai ka gaye ta. To za a yi bata muhimmanci, saboda tun karon farko ka wurga ta ka huce, to wani ba zai bata muhimmanci ko ba zai kula da ita ba. Li qawlihi, saboda maganar annabi da yake cewa alaihi salatu wassalam, atadruna madha qala rabbukum, shin kun san menene abin da ubangijinku ya faɗa? Al'ashira, mas'ala ta 10, wa'idun na'iha, narkon azabar da aka yi tanadi ga wadda take kururuwar mutuwa, wanda muka ce wannan ya shahi namiji, ya shahi mace. Ne ya kamata mu kwana, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.